لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yau za mu yi darasi na 238 a cikin karatunmu na aljami'u sahih al-musnad na Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Yau 5 ga watan Rajab, hijira ta 1446, kuma 5 ga watan 1, shekara ta 2025 ta miladiya. Hanyar dai muna cikin Kitabul Jana'iz, za mu tashi babi na 25, babul kafanu min jami'il mal.
قال المؤلف رحمه الله: باب الكفن من جميع المال.
Na'am, babul kafani min jami'il mal, ko kace babun alkafanu min jami'il mal. Wato babin likafani daga dukkan dukiya, daga uwar dukiya, ma'ana ba daga wani ɓangare na dukiya ba, ba za a kaddamar da komai a kansa ba. A tunda an san dukiyar mamaci, haƙoƙin da suke rataya da su da shi shine abin da ya shafi wato a hidimar gawarsa, na yi masa wanka da yi masa likkafani da biyan kuɗin haƙa kabari da biyan wanda zai masa wanka da kuma ɗaukansa a kai shi kabari ɗin idan shi ma sai an biya lada. Wannan duk abu ne da dukiya da ya rataya da dukiyar mamaci. Sannan akwai bashi, sannan akwai wasiya, sannan akwai gado. To cewar a likafani daga dukkan dukiya ne shine abin da Imam Bukhari ya faɗa. Ibn al-Munzir ya ce wannan ijma'i ne ma, ko da yake kamar ba su yi la'akari da maganganu da suka zo waɗanda suke sun ratse tafarkin abin da malamai suka haɗu a kai ba, kamar abin da Ibn Hajar ya ishara da cewa riwaya da aka ruwaito daga Khilas ibn Amr da kuma wanda aka ruwaito daga Tawus ibn Kaisan cewa daga sulusi za a yi. Ma'ana idan da a ce abin da ya bari, idan aka ce za a yi likafani, kuɗin likafanin sai ya huce sulusun dukiyar, to sai dai a yi da abin da sulusun zai bayar, sauran kuma sai a haƙura da shi. Wannan ƙaulin ya ratse maganar malamai, amma an ruwaito shi daga Tawus ibn Kaisan ya ce in kana qalilan, idan dukiyar ba ta da yawa to mina thuluth, bi ma'ana in ba qalilan ba ne kenan ba daga thuluth za a yi ba. Haka zalika an ruwaito daga wajen Shafi'iya suna cewa ana kaddamar da haƙƙin Allah kafin a kai likafani. Saboda haka idan akwai zakka wanda mutum bai biya ba, sai an fitar da zakkar. Idan aka fitar da zakkar babu abin da ya saura, ko da wanda za a yi masa likafani ne, to ba za a ɗauka daga cikin dukiyar da ya bari ta zakka a yi masa likafani ba, sai dai a san yadda za a yi masa likafani ɗin. Wannan ƙaulin Shafi, amma duk wannan ƙaulin ya saba abin da Imam Bukhari ya tarjama a kansa, wanda kuma Ibn al-Munzir ya ce shine maganar malamai kusan suka yi a jami'u ahli ilm, abin da suka tafi a kai kenan, cewa likafani daga dukkan dukiya ne, bi ma'ana shi ake fara kuɗin likafani ake fara fitarwa daga dukiyar mamaci kafin a fitar da sauran haƙoƙi. Ko da haƙoƙi ne da suka rataya da dukiyar. Sun akwai haƙoƙi da suka rataya da dukiya, shine kamar wato kamar jingina. Kamar jingina, idan a cikin dukiyar mutum ya bar wani gida nasa jingina a hannun wani, to kuma ba abin da ya bari sai wannan, ba za ka je ka ce ai sai ka kawo kimar likafani daga cikin jinginar da ya bari ba. To ba yadda za a yi, jingina ta riga ta rataye da ainihin dukiyar. Saboda haka ba zai saki wannan jinginar ba sai an biya shi bashinsa. To a cikin irin wannan hali shi ake kaddamarwa, saboda shi haƙƙi ne da ya rataye da ainihin dukiya, ba da wato ba da shi mamacin ba. To amma in ba haka ba, wato abin da ake fara gabatarwa shine likafani da kuma hidimar binne shi, wanda ya haɗa a kuɗin mai yi masa wanka da kuɗin mai haƙa kabari. Kuma wannan kun ga ya nuna kan cewar yin wankan gawa da ake yi, za ga waɗansu suna wankan gawa ba a jinga da su, ba a biyan su wani abu, sai su ga kamar in suka ce akwai albashi da za a biya su, kamar wani haram haram ake ci. Alhali kuwa dukiya ce, a aiki ne na halal da mutum zai. Haka zalika mai haƙa kabari, mai haƙa kabari a nan wajen 'yan local government suna biyan masu haƙa kabari?
Amma suna bayarwa.
Na'am. To.
Aka kalla.
Yawwa, to kaga ana biyan su local government, to abin da ya dace kenan.
Aka kalla, amma abin da ake biya fa.
Eh?
Ka san abin da ake biya fa 10,000 ce, 10,000, wani kuɗi bane.
Wai 10,000 ce. To amma ana dai biyan su, ana dai biyan su. Ya isa bai isa ba, wannan wani abu ne daban.
Na.
Amma dai cewar ana biyan su, wannan haka ya dace. Ya zamanto aiki ne suke yi ma al'umma, kuma al'umma ta ɗauki wannan gatan nasu, kamar yadda waɗansu ƙasashe ake yanzu, kamar a ƙasar Saudiya, ai kaga haka suke yi. A baladiya shine local government, su suke biyan masu haƙar kabari, su suke biya. Mu ko nan wajen idan an gama sai dai masu haƙar kabari su rinka yawo da ƙoƙon bara kan cewa a kawo musu abin da za su yi. To idan sun ce a biya su, wannan ba komai bane, ba laifi suka yi ba, ba son duniya bane, ba rashin rahama bace. Waɗanda za a kan cewa a mutuwa ma ka ce sai an biya ka, a'a, ba rashin tsoron Allah bane. Na'am.
وبه قال عطاء.
Eh.
Wannan haƙƙi ne a jama'a, dole
Thumma amatahu fa aqbara. Ai dama abin da aka ce binne shi fardu kifaya ne, amma bai ba a ce fardu ain ba. In fardu kifaya ne, bai ana bai halatta a ƙyale shi ba a binne shi ba, dole a binne shi. Amma wannan ba zai hana kuma a sanya lada akan wanda shine zai binniyar ba. Shi yasa din ai kaga in ya zama to kan cewa al'umma ce ta ɗauka, in gwamnati ta ɗauka ita za ta rinka biya, shikenan. Amma in gwamnati ba ta biya ba, to shikenan, shine wanda yake a kansa. In aka ce sai an biya lada, sai ya biya lada. In aka rasa wanda zai yi, in aka rasa kuɗin da za a biya lada ɗin, to ya hau kan kowa, duk kowa a cikin al'umma su su haɗu su je su yi haƙa su binne shi. In ba su yi ba kuma sun yi laifi wajen Allah. Shine dama ma'anan fardu kifaya. Na'am.
وبه قال عطاء.
Wannan shine kaulin Ata, shine Ibn Abi Rabah, babban malamin Makka, wa Zuhri, da Ibn Shihab az-Zuhri, malamin Imam Malik.
والزهري. وعمرو بن دينار.
Da Amr bin Dinar, shi ma al-Makki, babban malamin mutanen Makka, wa Qatada ibn Da'amat as-Sadusi na Basra.
وقال عمرو بن دينار.
Amr bin Dinar ya ce:
الحنوط من جميع المال.
Turaren da ake sanya ma mamaci shi ma daga dukkan dukiya ne. Shi ma wannan turaren kuɗinsa za a ɗauka daga dukkan dukiyar mamaci.
وقال إبراهيم.
Wa Ibrahim shine Ibn Yazid an-Nakhai, malamin Abu Hanifa, babban malamin Kufa.
يبدأ بالكفن.
Ana farawa da likafani.
ثم بالدين.
Sannan bashi.
ثم بالوصية.
Sannan wasiya. Wannan shine tartibin yadda za a yi da dukiyar mamaci. A fara da likafani, da kuma wanda sukan ce tajhizul mayyit, wato abin da yake za a shirya shi har a binne shi. Sannan bashi, sannan wasiya. A ƙur'ani ya zo da ƙaddamar da wasiya akan bashi, min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, yusi biha da kuma yusa biha. Min ba'di, bayan wasiya da yake yin yake wasici da ita ko bashi. To soma ambaton wasiya bai nuna kan cewa wasiya ake fara ƙaddamarwa ba kafin bashi, bal bil aks, bashi ne. Sannan idan aka biya bashi, wasiyar da yayi sai a duba. Idan wasiyar da yayi bata kai sulusi ba, sai a zartar da ita. In ta kai sulusi ko ta fi sulusi haka, to sai magada sun yarda. To sannan bai faɗi ta ƙarshen ba, shine a gado. Dama su ne waɗannan tartibin abubuwan da yake rataya da abin da mamaci ya bari. Wannan magana ta Ibrahimun Nakha'i akan ta kusan malamai a'amatul fuqa, ilahirin malamai akan ta suke. Na'am.
وقال سفيان.
Sufyan ya ce, shine al-Thawri.
أجر القبر والغسل هو من الكفن.
Ladan kabari, wato haƙa kabari, wal ghasl, da kuma wanke wato mamaci wanka, huwa min al kafan, yana daga cikin likkafanin. Wato ya fassara maganar Ibrahimun Nakha'i da ya ce alkafan, alkafan abin da yake nufi wato abu ba abu ɗaya ba ne kawai likkafani, ya haɗa ladan haƙa kabari da ladan yi masa wanka, duk wani yana daga cikin alkafan. Shi yasa daga baya fuqaha suke cewa tajhizul mayyit wa dafnihi, wato haɗa mamaci da kuma binne shi. Na'am.
قال حدثنا أحمد بن محمد المكي.
Na'am, Ahmad ibn Muhammad al-Makki.
قال حدثنا إبراهيم بن سعد.
Ibrahim ibn Sa'ad.
عن سعد.
Ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf. Daga Sa'ad, shine Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf.
عن أبيه قال:
Daga babansa, shine Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf.
أوتي عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه.
Wannan hadisin akwai riwayar ɗa daga mahaifinsa, daga kakansa, daga kakan mahaifinsa. A nasak haka suka taho. To kuma akan samu shi Ibrahim ibn Sa'ad yana da ɗa Yaqub, shi ma yana daga cikin ruwat ɗin sahih. Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf. Saboda haka idan yayi riwaya haka za su taho su biyar, su biyar, ɗa daga ubansa, ɗa daga, har ya kai ya zuwa ga tattaɓa kunne na can. Na'am, ya ce utiya Abdurrahman ibn Auf, an zo ma Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu az-Zuhri, ɗaya daga cikin al-ashar al-mubashirin bil janna.
يوما بطعامه.
Wata rana aka zo masa da abincinsa.
فقال: قتل مصعب بن عمير.
Sai ya ce: An kashe Mus'ab ibn Umair.
وكان خيرا مني.
Ya fi ni alheri.
فلم يوجد له ما يكفن فيه.
Ba a samu abin da za a yi masa likkafani a cikinsa ba.
إلا بردة.
Illa burda, sai wani gwado.
وقتل حمزة.
An kashe Hamza.
أو رجل آخر.
Ko wani mutum daban.
خير مني.
Ya fi ni matsayi, ya fi ni alheri.
فلم يوجد له ما يكفن فيه.
Ba a samu abin da za a yi masa likkafani a cikinsa ba.
إلا بردة.
Sai wato burda, bargo.
نعم. لقد خشيت أن يكون قد عجلت لنا طيباتنا في حياتنا الدنيا.
Wallahi na ji tsoro kan ya kasance an gaggauta mana wato kyakkyawan abubuwanmu, kyakkyawan sakamakonmu, an gaggauta shi gare mu a rayuwarmu ta duniya.
ثم جعل يبكي.
Sannan ya rinka kuka. Ya zo a wata riwayar wata rakat ta'am, abincin da bai ci ba kenan, kuma azumi yayi ranar. Wannan a shahid a nan shine inda aka yi ma Mus'ab ibn Umair likafani da Hamza, inda aka yi musu likafani daga tufar da take jikinsu, da ita aka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tambaya ba yana da bashi, akwai bashi a kansa, yayi wasiya, kawai sai umarni a birne su da wannan. Mus'ab ibn Umair daga Banu Abdiddar, yana daga cikin muhajirin na farko, cikin samarin da suke imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance ya taso a cikin ni'ima, ya taso a cikin ni'ima ta gaske, saboda tufar da yake sawa ba wani ɗan maka da yake sa kamar ta, uwarsa take yi masa. Ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, uwarsa ta yanke duk abin da take masa na gata. Yayi shine farkon wanda ya hijira zuwa Madina cikin sahabbai, shine farkon wanda ya hijira ya je Madina yana karantar da sahabbai Alkur'ani. Shi yasa ake cewa sahabi da yayi sallar Juma'a kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine Mus'ab ibn Umair. Dan da aka saukar da Juma'a, shine farkon wanda ya Juma'a tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai Juma'a a Makka ba. Saboda haka ga farilla ta al'umma da wani daga cikin al'umma ko wasu daga cikin al'umma suka riga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin ta a aikace. Amma kasancewa shi ya umarni kamar yayi ne, to amma dai suna faɗa. To har suna cewa su mutanen Madina, ina sauran suke? Yace sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nan tafe. To lokacin da suka je Madina suna cikin tsanani, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce fatar Mus'ab ibn Umair wato tana saboda ƙeƙashewa, saboda rashin ni'ima, saba take kamar yadda fatar maciji take saba. Ko mutum ne wanda ya taso cikin ni'ima, bai san wahala ba, amma duk ya bar wannan saboda Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To sannan kun ga halin da ya rasu a wajen yaƙin Uhud ya rasu, wato a yaƙin Uhud ne utila, an kashe shi a yaƙin Uhud. Shine yake ɗauke da tutar al-muhajirin a wajen yaƙin Uhud. Ibn Qami'at al-Laythi shi ya kashe shi. To da ya kashe shi din, aka zo da alburda din tasa, shine gwado. Wato alburda asali zani ne, ko kuma kamar dai ake cewa gwado, wanda ana iya ɗaura shi ko kuma a yafa shi. In ya zamanto burdatan suka zamanto biyu, to ɗaya a ɗaura shi a matsayin zani, ɗaya kuma a yafa shi a matsayin mayafi. Amma in shi shi kaɗai ne, to ko dai a ɗaura shi ko kuma a lulluɓe jiki da shi, a irin kamar yadda nake ce muku ɗin nan, ɗaurin gwado, shine a sa shi, wato a yafa shi ta nan, a yafa shi ta can, sai a ɗaure shi ta bayan wuya. Kaga ya rufe saman jiki, ya rufe ƙasan jiki. Abraham, baka riski lokacin da ake irin wannan shigar ba ko? Yawanci wanda suka taso suke ko ba su taso a ƙauye ba, in suna zuwa ƙauye za ka ga mutane da safe haka, za ka ga ana fitowa. Zani ɗaya, gwado ɗaya, amma ko an san dai gwado. Eh, gwado kamar yadda yake fari, wani lokaci kuma a yi masa zaninnika. To ana amfani da shi a matsayin tufa shi shi kaɗai. Eh?
Wai overall. Wai overall.
Na'am?
Cewa ake wai overall.
Overall. Na'am, shine overall ɗinmu. To da shi kenan ita ya bari Aka lulluɓe shi da ita. Falam yujad lahu ma yukaffanu bihi illa burda, ba a samu abin da za a yi masa likafani da shi ba sai wannan. To kaga wannan ya nuna kan cewar tare da wato ya riga ai ya gabata ko babul kafani fi thawbin wahid. Mun yi wannan babun ko?
Shi za mu biya gaba.
Babu alkafan fi thawbain.
Fi thawbin wahid shi za a biya.
Fi thawbin wahid, eh, shi za mu biya, na'am, shi za mu. To wannan ya nuna kan ya nuna halaccin wannan. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya umarni cewa shuhada a Uhud a binne su a cikin tufar da suka mutu a ciki. A binne su a cikin tufar da suka mutu a ciki domin su rayayyu ne. Sannan kuma domin albarkar tufar da take tare da su yayin da suke wannan yaƙi. Bai tambaya ba cewa yana da wata tufar ne don a je gida a ɗauko. Sai kawai ya ce a binne shi a cikin wannan. To kuma a cikin wannan hadisin akwai abin da Ibn al-Mulaqqin yake nunawa na halin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke a ciki na tunawa da halin salihai da suka wuce. Na Abdurrahman bin Auf yana tuna waɗanda yake salihan bayi da suka wuce. Yana shaida da kan cewa Mus'ab ibn Umair ya fi shi saboda irin sadaukar da kan da yayi a cikin addini, da kuma cewa yana daga cikin farkon musulmi, da kuma irin wato irin halin da irin abin da ya shiga a ciki na tsanani wanda ya sanya shi haƙuri, wanda har ya mutu bai samu wata ni'ima wadda ta zo ma sauran sahabbai da rasuwarsu ta yi jinkiri ba. Haka zalika Hamza. To tunawa da salihai waɗanda suka gabata, wannan ɗabi'ar magabata ne. Saboda shi a cikin tunawa da salihai akwai zai sanya maka tawali'u, ka ji kan cewa kai ba komai ba ne. Kuma a cikin yin wannan akwai zai zaburar da kai akan kai ma kar ka zamanto an barka a baya. Cewa wannan shi ya tafarkin waɗanda aka yi musu shaida da alkhairi. Domin cewarsa da yake wa huwa khairun minni, ya fi ni alkhairi, ya nuna kan cewa sirarsa ita ce abar koyi, ita ce abin da ya kamata mutum ya kasance a kai. To sannan kuma abin da Imam Ahmad yakan faɗa yana cewa ambatan salihai wato rayar da zukata ne, yana kawo rayuwar zukata. Sannan daga cikin wannan mutum ya tuna gudun duniyarsu, domin shi ma gudun kwaɗayinsa ga duniya ya ragu, ya ga kan cewa su waɗannan ba su ɗauki komai, ba su ɗauki duniyar akan komai ba. Saboda haka yaushe za ka rinka tunanin tara ta da zamantowa kana gasa a cikinta, kana cewa kai kafi wannan, ko in ka ji an ce wannan ya yi wani abu, ya samu wani abu, ya samu ƙari da daɗi a cikin duniyar wanda kai baka samu ba, hankalinka ya tashi, ka rinka hankolan cewa ta yaya za a iya zo ya fi ka. To duk wannan saɓanin abin da su magabata suke a kai kenan. Yana kuma kukansa akan jinkirinsa na saduwa da mutanen kirki, wato sun tafi sun ƙyale shi. Yana jin tsoron wannan, kaga yanda wannan ya sanya shi kuka har ya bar cin abincin. Kuma azumi aka ce yayi ranar, a wata riwayar rayi azumi ne aka kaddamar masa da abinci, abincin da bai ci ba kenan. To kuma wannan hadisin Ibn al-Mulaqqin yake cewa yanbaghi lil mar'i aidan an yatadhakkara ni'amallahi indahu. Mutum ya kamata wato ya rinka tuna ni'imomin Allah a wajensa, wa ya tarifa bit taqsir an ada'i shukrihi, ya yi itirafi, ya shaida ma kansa, ya yadda, ya nuna ma Allah cewa hakika yayi taqsiri, ya gaza wajen tsayawa da haƙƙin godiya a gare shi. Kuma ya ji tsoro kar a ce za a yi masa kisasi akan ni'imar Allah. Me ya kisasi akan ni'imar Allah? Allah ce ne maka kaza, ne maka kaza, ne maka kaza, to kai me kai? Ka biya a wannan ni'imomin da aka yi. Baka da abin da za ka biya sai ayyukan, kuma ayyukan naka ba za su iya biyan wannan ni'imomin ba. To mutum ya ji tsoron wannan. To shi kukan Abdurrahman kaga yana daga cikin al'ashar al-mubashirin bil janna, tunda kuma wannan yaushe yake yin wannan, yaushe yayi wannan riwaya? Bayan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, tunda wanda ya ruwaito ɗansa ne, ɗansa kuma tabi'i ne. Saboda haka wannan maganar da Abdurrahman bin Auf yayi bayan saninsa cewa yana daga cikin wanda aka yi musu albishir da aljanna ne, amma tare da wannan yana kuka akan jin tsoron rashin riskar manya-manyan darajoji da kuma jin tsoron kar ya zamanto za a yi masa tsulul hisab, hisabi mai tsawo. To duk wannan yana daga wato Koya mana irin yadda wato mumini ya kamata ya kasance, domin ga jagororin muminai ga yadda suka kasance. Na'am. Na'am. A gashi nan hadisin Ahmad ibn Muhammad al-Makki. Na'am. To ai yana hikayar, ahsan, babu ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko, amma hikayar ba a zamanin Annabi ne ba aka yi sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Uhud ne ko? A can aka kashe Mus'ab ibn Umair, a can aka kashe Hamza, kuma shi Abdurrahman bin Auf ya halarci kissar. Saboda haka ba mursal ba ne, ba athar ba ne, hadith ne marfu' ne, tunda yana bayanin kissa ce da ta faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko bai ce cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yayi ba, ko bai ambace shi ba, an san cewa a gabansa aka yi kuma yayi taqrir akan wannan. Ai shi yasa Bukhari ya hujja da wannan alkafanu min jami'il mal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai istifsar ba, bai ce yana da bashi, yayi wasiya. Kaga inda yayi istifsar, wannan sai ya nuna kan cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaya shi ake gabatarwa kafin a yi likafani. Amma kawai sai ya ce a yi masa likafani kamar yadda ya faɗa ma hukuncinsa kamar a hadisin Jabir akan shuhada a Uhud, ya ce ku yi musu likafani a cikin wato rauninsu da jininsu da tufafinsu haka. To kaga wannan ya nuna kan cewa babu istifsar a tufar da suke jikinsu, ba tare da tambaya ko ita ce dukkan dukiyar da suka bari ko suna da ƙari akan wannan, duk ba a yi ba, wanda shine abin da Imam Bukhari ya nufa da yin wannan tabwibi. Na'am.
A wata ruwaya, lokacin da aka ce a rufe kansa, kafarsa ba
Eh, zai zo, zai zo.
باب إذا لم يوجد إلا ثوب واحد.
Babun idza lam yujad illa thawbun wahid, babi idan ba a samu abin da za a yi malikafani ba sai tufa guda ɗaya kawai. Can mun yi babul kafan fi thawbaini ko?
Na'am.
Hadisin alladhi waqasatu dabatuhu, wannan wanda ya faɗi ya karya wuya, shi kaga an yi masa likafani fi thawbaihi, ya ce wa kafinuhu fi thawbaihi, a tufarsa guda biyu, zani da mayafi. To nan in ba a samu wata tufar da za a yi ma mutum likafani ba sai tufa ɗaya, menene hukunci?
قال حدثنا محمد بن مقاتل.
نعم. Muhammad ibn al-Muqatil.
قال أخبرنا عبد الله.
al-Marwazi. Na'am, Abdullah shine ibn al-Mubarak al-Khurasani.
نعم. قال أخبرنا شعبة.
Shubah ibn al-Hajjaj.
عن سعد بن إبراهيم.
Daga Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf, daga babansa shine Ibrahim ibn Sa'ad ibn Ibrahim ibn Abdurrahman ibn Auf.
عن أبيه إبراهيم. إبراهيم. أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه
Cewa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu an zo masa da abinci.
وكان صائما.
Wa kana sa'ima, kun gani, ya kasance yana azumi.
فقال: قتل مصعب بن عمير.
Sai ya ce: An kashe Mus'ab ibn Umair.
وهو خير مني.
Alhali ya fi ni matsayi, ya fi ni alheri.
كفن في بردة.
Kuffina fi burda, ko kai anaka kufina ni kuffina.
كفن.
Kaffantuhu, na'am. Mu atamu kuffina, kai ataka kufina.
كفن.
Kuffina bishad, bitashdid ko?
نعم.
Na'am, bitashdid alfa, na'am. An yi masa likafani a cikin burda, wato gwado.
إن غطي رأسه بدت
Idan aka rufe kansa, badat rijlahu, sai kafafunsa su fito.
وإن غطي رجلاه
Bada ra'suhu, idan aka rufe kafafunsa sai kansa ya fito.
وأراه قال:
Kuma ina tsammanin yace: Kuma an kashe Hamza.
وقتل حمزة. وهو خير مني.
Ya fi ni.
ثم بسط لنا من الدنيا ما
Sannan aka shimfiɗa mana a cikin duniya abin da aka shimfiɗa mana, wato aka yalwata mana da irin yalwa arziki.
أو قال: أعطينا من الدنيا ما أعطينا.
Ko kuma ya ce an ba mu abin da aka ba mu na duniya.
وقد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا.
Wallahi haƙiƙa mun ji tsoro kar ta kasance kyawawan ayyukan namu ne aka gaggauta su gare mu.
ثم جعل يبكي.
Sannan ya rinka kuka.
حتى ترك الطعام.
Har ya bar abincin. To kun ga wannan shine, kun ga a cikin tufa guda ɗaya, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a wata riwayar wanda ba ita ce anan a cikin Bukhari ba, zai kawo ta a cikin Kitabul Magazi, sai aka a cikin na Ghazwat Uhud, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a rufe kansa, kafafun nasa kuma a rufe su da ingirici, al-idhkhir, wanda ya nuna cewar Wato kai shine yafi sharufta, tunda ya ce a rufe kan a ƙyale kafafun. Abinda yake wajibi a rufe shi shine al'aura. Amma aka rufe al'aura, idan abin tufar ba za ta iya rufe ko ina ba sai al'aura, al'aura za a rufe. Amma idan wato za ta rufe al'aura da wani ɓangaren jiki, to ɓangaren jikin da ya fi cancanta a rufe bayan al'aura shine kai, saboda sharuftarsa, kamar yadda ya zo a wata riwaya ta wannan hadisin. To sannan kun ga nan gashi shahid akan abin da aka ambata a riwayar kan cewa sai ya bar cin abincin, gashi yayi azumi. Na'am.
باب إذا لم يجد كفنا إلا ما يواري رأسه أو قدميه غطى رأسه.
To ka gani shine gashi Bukhari yayi tawilin, ya fito da abin a tarjamarsa a bayyane. Yace idan ba a samu illa kafanan ba, abin da aka samu sai likafani wanda yake zai rufe kansa ko zai rufe kafafunsa, to idan haka ta samu gatta ko gatta ra'sahu ko guttiya ra'suhu. A ta ko gatta ne ko nan din ma gatta ne. Idan lam yajid, idan bai samu ba shi wato waliyin mamaci, to sai ya lulluɓe kansa. Na'am.
قال حدثنا عمرو بن حفص بن غياث.
Umar
عمر بن حفص بن غياث.
Na'am, Umar ibn Hafs ibn Ghiyath.
قال حدثنا أبي.
Hafs ibn Ghiyath an-Nakhai.
قال حدثنا الأعمش.
Al-A'mash Sulaiman ibn Mihran.
قال حدثنا شقيق.
Shaqiq ibn Salama, Shaqiq ibn Salama Abu Wa'il, ɗaya daga cikin al-muhadramun. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye a lokacin nan, shi ɗan saurayi ne, ko gemu bai yi ba, amma bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma yana raye a lokacin. Kuma yana Khalid ya ce suna cikin wanda suka gudu daga Khalid, suka gudu daga Khalid da ya kawo, da ya kai musu lokacin suna kafirai, da aka je jihadi a yaƙe su saboda ba su biya zakka ba. Haka dai riwaya ta ce ba su biya zakka ba, shi yasa waɗansu suke ganin kan cewa wannan kissar ta nuna ko yayi ridda ne, yana cikin waɗanda suka yi ridda, amma ba laysa bi bayyin. Ya faɗa a wannan kissar cewa sai ya tuntuɓe ya faɗi, saboda haka da haka ya tsira. Ya ce da an kashe shi a nan wajen da shi kenan ya zama ɗan wuta, amma Allah ya tsirar da shi, kuma ya zamanto cikin manya-manyan malamai da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su tarin ilimi, cikin manya-manyan almajiran Abdullahi bin Mas'ud. Na'am.
قال حدثنا خباب.
Khabbab ibn al-Arat at-Tamimi.
قال هاجرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Yace mun yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
نلتمس وجه الله.
Muna neman yardar Allah.
فوقع أجرنا على الله.
Sai ladanmu ya tabbata a wajen Allah.
فمنا من مات.
Akwai daga cikinmu wanda ya mutu.
لم يأكل من أجره شيئا.
Bai ci komai ba daga ladan nasa.
منهم مصعب بن عمير.
Daga cikinsu akwai Mus'ab ibn Umair.
ومنا من أينعت له ثمرته.
Daga cikinmu akwai wanda ‘ya'yan itatuwarsa suka nuna, wato natijar aikinsa ya zamanto ya kai lokacin da zai ci amfanin natijar aikinsa.
فهو يهدبها.
Fa huwa yahdibuha, dan haka yana ta yajtaniha, yana ta ɗanɗana ta, yana ta taɓa, wato yana ɗaukan wannan ladan, wato natijar wannan aikin da ya yi.
قتل يوم أحد.
Shi Mus'ab an kashe shi ranar yaƙin Uhud.
فلم نجد ما نكفنه.
Ba mu samu abin da za mu binne, za mu yi masa likafani da shi ba sai gwadonsa.
إذا غطينا بها رأسه.
Idan muka rufe kansa da wannan gwado, sai kafafunsa su fito.
خرجت رجلاه. وإذا غطينا رجليه.
Idan muka rufe kafafunsa, sai kansa ya fito.
خرج رأسه. فأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم أن نغطي رأسه.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu lulluɓe, mu rufe kansa.
وأن نجعل على رجليه من الإذخر.
Kuma mu sanya wato al-idhkhir, shine ingirci a kafarsa. Kun ga abin da aka faɗa kenan, abin da muka faɗa kenan a wancan hadisin. Wannan ya nuna cewa wannan shine yake nuna sharuftar kai na ɗan adam. Shine yake aula da a rufe shi wajen likafani. To wannan Khabbab ibn al-Arat ɗaya daga cikin as-sabiqina ne shi ma, at-Tamimi, halifan Banu Zuhra ne. Ya zo ya zamanto ya yi alkawarin kariya da Banu Zuhra. Banu Zuhra su ne gidan mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Aminatu bintu Wahab az-Zuhriya, daga Banu Zuhra take.
To shi Khabbab ibn al-Arat Tamimi ne, mutanen Najd. Daga can ya zo, da ya zo Makka sai ya samu hilf, ya samu alkawarin kariya daga Banu Zuhra. To kuma ya kasance a makeri, makeri ne shi. Ya yi a kansa, akan wanda ya muhawara da shi, ya jayayya da shi, aka saukar da ara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. As ibn al-Wa'il kenan. Yayi masa takobi, sai shi ya je zai karɓi kuɗin ƙirarsa da ya masa. Sai ya ce ba zan baka ba sai ka kafirta da Muhammad. Sai ya ce ba zan kafirta da shi ba sai ka mutu an tashe ka. Shi sai ya ce ah, in na mutu aka tashe ni, ai zan tashi ina da dukiya da 'ya'ya, ka zo lokacin sai in baka. Sai annabi, sai shi Khabbab ya je ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan ayar, afara'aita alladhi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al-ghaiba am ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-'adhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa ya'tina farda. Aka saukar da wannan akan sa shi al-As ibn Wa'il. Kuma shi Khabbab shine fa wanda da ya zo zai yi hijira, mutanen Makka suka tattaru a afwan, a'a ba Khabbab ba ne, Suhaib ne, kan ne khalqi tsakaninsa. Na'am, wannan saboda haka shi ma yana daga cikin almuhajirin. To kun ga shi ma kusan kwatankwacin kissarsa da Abdurrahman bin Auf ya ambata. Na'am.
باب من استعد الكفن في زمن النبي صلى الله عليه وسلم فلم ينكر عليه.
Babun wanda ya tanaji likafani a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sai ba a yi masa inkari akan yin haka ba. Wato ya shirin likafaninsa cewa ga likafaninsa, in ya mutu shi za a yi masa likafani. Babu wanda ya yi haka, ma'ana ya halatta tunda ba a yi masa inkari ba. Na'am.
قال حدثنا عبد الله بن مسلمة.
Abdullahi ibn Maslama al-Qa'nabi.
قال حدثنا ابن أبي حازم.
Ibn Abi Hazim, Abdul Aziz ibn Abi Hazim.
عن أبيه.
Babansa shine Abu Hazim Salamata bin Dinar al-A'raj.
عن سهل رضي الله عنه.
Daga Sahal ibn Sa'ad al-Sa'idi, shine ƙarshen sahabbai da suka mutu a Madina.
نعم، أن امرأة جاءت النبي صلى الله عليه وسلم
Wata mace ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani gado wanda wato ta saƙa shi.
منسوجة فيها.
Mansujatun fiha hashiyatuha.
نعم.
Wanda aka saƙa cin bakin, aka yi ma cin bakin saƙa.
أتدرون ما البردة؟
Kun san mecece alburda, gwado?
قالوا الشملة.
Suka ce ashamla shine wato tufa da yake lulluɓe jiki. Ashamla ita ce mayafi kamar alkeba ɗin a baya, wani abu ne wanda za a lulluɓe jiki da shi, shine ashamla.
قال نعم.
Yace haka ne, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Sahal ya ce na'am, ita haka ne.
قالت نسجتها بيدي.
Sai ta ce nasajtuha biyadi, na saƙa ta ne da hannuna.
فجئت لأكسكها.
Li aksuwakaha.
نعم، لأكسوكها.
Eh, faji'tu li aksuwaka, sai kayi ma waw din fataha saboda nasaba ko da an mudmara. Sai na kawo, sai na zo domin in tufatar da kai ita.
فأخذها.
Aksa yana yin, wato yana nasaba ga maf'ulai guda biyu. Li aksuwaka ha, kunga ba li aksuwaka iyaha ba. Dan shi da aksa da a'ta duk zaka iya hada su tare da miran. Li aksuwaka, na tufatar da kai, ha ita, wato alburda din kenan. Na'am.
فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم محتاجا إليها.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe ta yana mai buƙata ya zuwa gare ta.
فخرج إلينا.
Fa kharaja ilaiha, sai ya fito yana sanye da wannan alburda.
فخرج إلينا.
Ya fito da wannan gwado, wa innaha izaruhu, ya daura ta a gyautu. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fito kenan da izar kawai, ko da yake babu wannan, ba lalle ya zamanto izarin ɗaya kaɗai ba, zai iya zamanto akwai mayafi, amma dai ita ce shine alburda din ya daura. To kaga wannan ishara ga cewa yana buƙatar ta, tunda a lokacin sai je ya fito yana ɗaure da wannan gwado.
فحسنها فلان.
Sai wane, ba a ambaci sunansa ba, sai ya kyautata ta, ce kai, ta yi kyau.
فقال: اكسنيها.
Sai ya ce ba ni ita in sa.
ما أحسنها.
Mamakin kyanta.
قال القوم: ما أحسنت.
Sai mutane suka ce, kai ko baka kyauta ba.
لبسها النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan burda.
محتاجا إليها.
Yana mai buƙatuwa ya zuwa gare ta.
ثم سألته.
Sannan ka tambaye shi.
وعليه وعلمت أنه لا يرد.
Kuma ka sani baya hana kyauta, baya hana wanda ya tambaye shi.
نعم. قال: إني والله ما سألته لألبسها.
Sai ya ce to aini na rantse da Allah ba tambayarsa ne ba domin in sanya.
إنما سألته لتكون كفني.
Na roƙe shi ne don ta zamanto ita ce likafani na.
قال سهل: فكانت كفنه.
Sai Sahal ya ce, wannan ta zamanto ita ce likafaninsa, don ya samu albarka da taɓawarta da jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya nuna tabarruki da atharun Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Ruwa ta sha.
Amma kowace kamar yadda muke faɗa, wani daga cikin hususiya, dan ba a yi ma Abubakar ko Umar ko wani daga cikin sahabbai ba. Cewar sahabbai sun yi ijma'i akan rashin yin wannan da ɗaya daga cikinsu, tare da kuma ikirarin falalarsu ga a kansu, ya nuna kan cewa sun san sun ɗauki wannan hususiya ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan a cikin wannan hadisin akwai halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a ciki na karɓan hadiya, yana karɓan kyauta. Kaga wannan mace ita ce ta kawo masa, amma ya karɓa, ya ce a'a, baya buƙata ba. Kuma wannan hadisin an kafa hujja da shi akan cewar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansu sun ce wannan ya nuna kan cewa ya karɓi rashin tukwici, ya nuna cewa ya halatta a yi rashin tukwici akan kyauta, tunda ba a ruwaito kan cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata tukwici ba. Eh, to ai shi in aka bashi kyauta sai yayi tukwici, sallallahu alaihi wasallam. Kyautar ma sai yayi tukwici. Eh, na'am, Misbahu. Na'am, ba sai lalle fari ba, amma kuma me dalili cewa ba fara bace gwadon? Zai iya zamantowa fari, amma ai kaga an ce ai akwai fi burdin namira, akwai wanda aka yi masa likafani da burdin namira, wanda muka ce mai baki da fari. Eh, babu laifi, sai dai an fi son fari din ne. Amma wato kun ga dai a cikin wannan hadisin babu dalili cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bata tukwici ba, tunda dai an faɗa al'adarsa yana ba da tukwici in an yi masa kyauta, yana ba da mukafa'a. Ba tukwici ya kamata a ce ba, tukwici ba tukwici ba, a'a, mukafa'a, wato mayar, wato yin kwatankwacin abin da aka yi maka.
Ramako za
In aka yi maka kai ihsani.
Ramako?
Eh?
Ramako?
Ramako, an aka ce ramako ɗin nan sai ya zama wani abu. Ihsani wanda aka yi masa, in an maka ihsani kai ma ka yi ihsani. Hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan. Ka gani babu dalili akan cewa bai yi ba.
Na'am.
Domin rashin ambato ba lalle ya zamanto kan cewa rashin yi din ba, tunda dai an san al'adarsa shine yana yi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma a cikin wannan akwai halaccin cewa idan ka ga abu mai kyau a jikin mutum, musamman na tufa, wato ka faɗa ka ce kai, wannan tufa tana da kyau, domin ya ji daɗi. Domin wannan faɗan wannan kuma ka san a cikin wannan faɗan wato akwai yaƙin hasada. Tunda ka san hasada za ta ce ba za ta ce ma ka ce mai kyau ba ce. In ma wani ma ya faɗa sai ya ce ba ka ganin ma ɗinki telan ma bai iya ɗinkin ba. To hasada kenan. Eh, yana cikin wannan abin yayi maka kyau. Eh, to shine din ai yana daga cikin wannan. Duk abin da kuka faɗa da Hausar ku yayi, amma dai gashi dai tunda kaga abin da ya ce yi sai ya ce fa hassanaha fulan. Wannan wanda ya kyautata din ba a faɗi wane ne ba. A wata riwayar an ce Abdurrahman bin Auf ne, waɗansu aka ce Sa'ad ibn Abi Waqqas, amma Ibn Hajar duk ya rusa wannan, ya ce duk hadisan duk babu, ya bincika bai gani ba a cikin hadisi, duk da shurrahu sun faɗa. Waɗansu kuma wata riwayar ta zo da kan cewa wani a Arabi, ita ma kuma bata inganta ba. To shi yasa dai aka ba a faɗa ba. Sannan a cikin wannan akwai abin da Imam Bukhari ya yi Tarjama da shi cewa mutum ya tanadin likkafani, tun daga shi yayi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa a gabansa ya ce, amma bai masa inkari ba. A ƙarashin hadisin da ya faɗa haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga gida ya naɗe wannan bargo ya zo ya bashi a lokacin take, kuma gashi yana da buƙatarsa.
Ba izaya?
Eh?
Ba cutarwa?
A, ba cutarwa. Inda da cutarwa ai, amma ai kaga shi yasa sahabbai suka faɗa, shi yasa suka yi masa inkari. Kuma kaga a cikin wannan akwai inkari a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sun ga kamar nau'i ne na idaya. Suka ce ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wannan tufan, yana buƙatar ta. Menene nuna buƙatar? A lokacin da aka bashi ya shiga ya ɗaura ya fito. Saboda kaga ya nuna buƙatar sa kenan, ba ajiye ba a cikin kaya, sai ya sa a jikinsa. Saboda haka suka yi masa inkari. To shi kuma sai ya faɗi uzurinsa, ce uzurinsa ba wai dan ya sa ba ne ya hana Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, dan saboda ya tabarruki, ya tanade ta a matsayin likkafani. To sannan kuma a cikin wannan hadisin waɗansu sun ce an kafa hujja da shi akan cewar a mutum ya yi tanadin abu tun kafin lokacinsa. Daga ciki shine wato mutum ya haƙa kabarinsa, ka ajiye wanda zai shiga. Har Ibn Battal ya ce wannan zai zamanto asali ga waɗanda waɗansu daga cikin salihai suke wannan. Sai Zain ibn al-Munayyir ya masa inkari, ya ce ba a samu wannan daga ɗaya daga cikin sahabbai ba. Da wannan mustahabbi ne, inda alheri ne, da ya yawaita a zamanin manzon a zamanin sahabbai da sun yi. Ba ruwaito wanda daga cikin sahabbai ya haƙa kabari ya tanada ba. Saboda haka wannan haƙa kabari ɗin shine yayi inkarin a kafa hujja da shi akan haka. Na'am. Kama wuri a makabarta, eh, shi ma wannan ai tunda makabarta wakafi ce, sai dai idan makabartar taku ce. Idan makabartar taku ce, idan mutum shine ya makabartar ya wakafinta, zai iya keɓance waje, tunda mutumin da ya wakafi zai iya amfana da wakafinsa. Ya ce nan wajen kar a binne kowa sai ni, sai ƴan uwana, sai iyayena da kaka da ƴan uwana da iyalina. Zai iya yin wannan.
Shi wannan yana da wata fa'ida ne?
Na'am.
Yana da wata fa'ida?
Ba ta da wata fa'ida, ba shi da wata fa'ida. Duk inda aka binne ka, aikinka zaka je ka zauna da shi.
Allah ya sa mu dace.
Na'am.
باب اتباع النساء الجنائز.
Na'am, Marwan.
Yana nuna cewa idan aka ba mutum kan riga, ya kamata ya sa.
To, eh, ya ce wai wannan wai yana nuna cewa aka ba mutum kyautar riga, ya kamata mutum ya sa rigar don wanda ya ba shi kyautar wato ya ji daɗi. Eh, to zai iya yiwuwa haka, amma dai ba da wannan hadisin ba. Tunda wannan hadisin kaga abin da Sahal ya ce shine muhtajan ilaiha, yana da buƙata. Yana da buƙata ce ta sa ya sa. Sai dai kuma a cikin sanyawar abin da ka faɗa haka ɗin ne, ita za ta ji daɗi cewa da ta yi gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya sa. Kuma wanda ya yi kyauta zai so a ce kyautar da ya yi ya ga wato ta yi amfani. Eh, ta yi amfani. So ta wannan wajihin zai iya zama. Na'am.
باب اتباع النساء الجنائز.
Babin wato mata su raka jana'iza, wato su tafi da su bi gawa har zuwa makabarta a binne ta.
Na'am.
Me hukuncin wannan? Na'am. Na'am.
Menene hujjar gaza game da za a wanda ake ba kyauta ko kuma ana kira shi cewa an ba shi kaza bai karɓa, an ba shi kaza bai karɓa?
Eh, to wannan batun rashin karɓan kyauta, ana yaba waɗansu malamai da rashin karɓar kyauta, amma wannan ana ɗaukansa ne akan cewa kyautar ce da ta zamanto rashawa a cikin addini, ko kuma ta zamanto akwai gori a cikinta, akwai minna. Kaga ai kamar yadda fuqaha ne suke faɗa cewa idan mutum ya rasa ruwan alwala, sai wanda zai ba shi ruwa amma zai masa gori. In ya ba shi ruwa, ko wato ba zai masa gori ba, yana jin tsoron zai rinka takamar cewa ai kai ma nan wata ran ka zo kana neman ruwa ni ne na baka. In ya san me wannan ne, to la yalzamuhu, ya ƙyale ruwan nasa, ya ƙyale shi, ya taimama. Da ai masa da yayi abin da yake za a iya gani an yi masa minna, da har za a iya goranta masa, in za a iya, ba wai sai an maka gorin ba, in kana ganin wannan zai iya zamantowa sanadiyar ai maka gori, to ka bashi.
Saboda haka waɗansu suna ƙin karɓar kyauta saboda tsoron kar wannan abin ya zamanto abin gori a gare su. Amma yayin da ya zamanto babu wannan, to sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kana yaqbalu hadiya, ya kasance yana karɓan hadiya, wa yusibu alaiha, kuma yayi sakamako akai.
نعم.
Na'am.
باب اتباع النساء الجنائز.
Babin mata su bi jana'iza.
قال حدثنا قبيصة بن عقبة.
Na'am.
قال حدثنا سفيان.
Sufyan ath-Thawri.
عن خالد الحذاء.
Daga Khalid, to akwai al-Hadza a cikin taka nushar?
نعم.
Mu a cikin tamu nushar an Khalid kawai.
نعم.
Al-Hadza, eh, shine Ibn Mihran al-Hadza.
عن أم الهذيل.
Baduku.
نعم. عن أم الهذيل.
Daga Ummul Hudhail, ita ce Hafsa bintu Sirin.
عن أم عطية رضي الله عنها.
Daga Ummu Atiya Nusaiba al-Ansariya tace:
نعم. قالت: نهينا عن اتباع الجنائز.
An hana mu bin jana'iza.
ولم يعزم علينا.
Amma ba a yanke mana ba, a farlanta mana hanin ba, ba a yanke mana haka ba. Wato an hana mu mu mata bin jana'iza, amma ba a ce hani ne na haramun ba. Saboda haka wannan sai ya nuna kan cewa na hani ne na tanzihi, an fi so kada su je. Akwai falala akan bin jana'iza, amma baya tabbata ga mata, ga maza ne kawai, saboda wannan hadisin. To idan babu wani mace, babu ma'ana ta je tunda babu wani lada. Sai dai Imam Malik shi ce yana ganin babu laifi mata su je, musamman in jana'iza ce ta wanda suke makusantansu, kamar miji, kamar ɗa, kamar mahaifi, kamar ɗan uwa, babu laifi su je, domin wani abu ne wanda yake mace za ta ji kan cewa kamar cikar birru ne, nagartar ta gare shi, ya zamanto ta raka gawar har can. Shi yasa a wajen Malik yake halal, ba makruhi ba. Amma jamahirin malamai sabanin Malik sun tafi akan cewa makruhi ne mata su bi jana'iza. Idan kwa ya ƙunshi abubuwan da aka hana, shine kamar kuka, kukan gera ɗin nan da ake yi, ko kuma ya ƙunshi dukan jiki da mari da tsaga jiki da tsaga tufafi, to wannan ba a ko shakka akan haramcinsa. Inda za su tafi shiru, to wannan shine yake shi ma wannan makruhi ne. Amma kamar yadda aka rawaito daga Malik yake cewa babu laifi, saboda duba da cewa wannan hadisin na Ummu Atiya na kan cewa walam yu'zam alaina, ba a yanke mana hukunci akai ba. Ma iya karanta hadisi ɗaya a cikin babi mai zuwa kai ko? Na'am. Eh? Ko ɗaya ba za mu karanta ba. Na'am.
باب إحداد المرأة على غير زوجها.
Babu ihdadil mar'ati ala ghairi zawjiha, babu mace ta yi takaba akan wanda ba mijinta ba. Ma'anar al-ihdad shine ta hana kanta ado da dukkan abin da zai kira ya zuwa ga shirin aure, kamar ado na a tufafi ko ado a jiki, wanda ya haɗa ƙunshi da kitso da shafa turare da shafa tufafi da sanya tufafi masu kyau. To ga wanda ba miji ba, yaya za ta yi wannan ihdadin? Na'am.
قال حدثنا مسدد.
Musaddad ibn Musarhad.
قال حدثنا بشر قال حدثنا سلمة بن علقمة.
Bishr ibn al-Mufaddal, na'am. Salamata bin Alqama, na'am.
محمد بن سيرين.
Daga Muhammad ibn Sirin.
قال توفي ابن لأم عطية.
Yace wani ɗa nan Ummu Atiya ya rasu.
رضي الله عنها.
Allah ya yarda da ita.
فلما كان يوم الثالث.
Yayin da rana ta uku ta zo, sai ta ce a kawo mata turaren za'afaran.
دعت بصفرة. فتمسحت به.
Sai ta shashafa shi da shi, sai ta shashafa jikinta da shi. Wa qalat, tace tace
وقالت: نهينا أن نحد أكثر من ثلاث إلا بزوج.
An hana mu mu yi takaba, wato mu bar shafa turare da yin ado sama da kwana 3, sai dai bi zaujin, sai dai ga namiji, sai dai ga mijin aure. Mijin aure shine arba'ata ashhurin wa ashra. Amma duk wanda ba haka ba, idan mace ta haka ta saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine hani. To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.